وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya saka wa malam kuma gwani Shu'aibu da alkhairi, Shafi'u da alkhairi. Kusan duk abin da zai faɗa mana a irin wannan guri ya faɗa mana, ya ja hankalinmu. Allah ya saka masa da alkhairi. A ƙanina kuma da ya zabarina, ni ma zan bi ta wani guri in kubci. Dama akwai program da muke gabatarwa, darasi daga rayuwar magabata. Ɗazu ɗaya daga cikin 'yan uwa ma ike min magana, yau babu karatu ne? Na ce kai, sheɗan da ya sa min kasala, saboda haka sai dai wani lokaci. To tunda ya zabaro ni, zan amfani da wannan lokacin sai na aika saƙon da muka saba aika. A program ne muke yin sa, darasi daga rayuwar sahabbai. Mukan ɗauki aya ko hadisi mai wa zaman take da shi. Idan muka yi take, sai kuma mu tafi cikin rayuwar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mu koyo haka a can. Allah ya ce, "I'dilu huwa aqrabu littaqwa." To wannan sai mu tafi cikin rayuwar sahabban manzon Allah sai mu gano haka. Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, sahabbai sun yi ijma'i akan khalifancin Sayyidina Abubakar, wanda bayan barin duniyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duniyar musulunci ta fashe. Wasu sun yi ridda, wasu sun ce sun daina bayar da zakka, wasu sun tabbata akan addininsu. Wannan ne ya sa gwamnatin Sayyidina Abubakar cike take da yaƙe-yaƙe. Shekara 13 bayan hijira, saura 'yan watanni Sayyidina Abubakar ya rasu, ya tura kwamandoji a ƙarƙashin jagorancin Khalid bin Walid ya je a yaƙi Farisawa a Madanna, wanda aka fi sani da ma'arakatul Yarmouk, wanda sojojin musulmi 30,000 da wani abu ko ƙasa da haka suka fuskanci sojojin Farisawa 120, 120,000, kuma Allah ya ba su nasara. A wannan fitar da Khalid ya yi, kamar yadda yake cikin Albidaya wan Nihaya ta Alhafiz Ibn Kathir, kuma yake cikin Tarihul Umami wal Muluk na Ibn Jarir at-Tabari, bayan Khalid ya iso, ya gamu da wani Kirista Balarabe da yake ce masa, "Ka ga yawan Farisawa kuwa? Ka ga ƙanƙanta sojojin musulmi? Ku ba 'yan kaɗan, su fa suna da yawa." Ice, "Tir da kai, ni za ka tsorata da sojojin Rumawa?" Ice, "Wallahi na so a ce Ashkar ya samu lafiya, yawansu ya ninninka haka." Ashkar ɗin dokin sani. Bayan nan kuma sun turo da wani ayin min al'uyun, spy, ya zo ya duba musu sojojin musulmi. To ga report ɗin da ya kai. Da ya je ya dawo, sai yake gaya musu, ike cewa, "Wajattu qauman ruhbanan billayl." Ice, "Na je na samu waɗansu mutane masu yawan ibada a cikin dare." Kaga wannan yana da alaƙa da faɗarkarwar da malam Yeman a irin waɗannan kwanaki. Wannan ita ce rayuwar sahabbai a cikin Ramadana da a wajen Ramadana da a hali na tafiya, har a halin yaƙi ba, ba sa barin ibada cikin dare. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam aka rawaito kawai yana ƙara zage dantse ne a cikin Ramadana, ba wai ai ba yana farawa ba ne ba, a ƙara zage dantse yake yi a cikin wato ainihin watan Ramadan. Ice, "Na samu waɗansu mutane Masu yawan ibada cikin dare, ice fursanan bin nahari, ice sojoji kuma da rana. Ice wallahi law saraka fihim Ibnu malikihim laqata'uhu. Saboda adalcinsu, wallahi da ɗan sarkinsu zai yi sata sai sun yanke hannunsa. Auzana larajamu, da zai yi zina, wallahi da sai sun jefe shi. A ƙaryar da ake mana ta demokuraɗiyya, menene ruhin demokuraɗiyya? Shine abin da suke cewa principles of democracy. A cikin principles of democracy, mafi girman principles na democracy shine rule of law, supremacy of law. To duk ƙarya ne, a Musulunci ake da rule of law. Doka za ta yi aiki akan kowaye ko ɗan waye. Amma demokuraɗiyya ƙarya ne, kawai ana promoting ɗin capitalism ne da imperialism, ba wani abu da ya wuce wannan. Shi isa har su Plato, su Socrates, sai da suka soki democracy, suka ce ya democracy enemy ce ta kanta, ita za ta rusa kanta, saboda zalunci ne. In dai har su Socrates, su Plato, su Aristotle ba su yadda da demokaradiyya ba, to kuma ko ba ga gane ba ne. Amma wasu gani suke wai su ce su 'yan demokaradiyya ne ma shine wai wayewa, ai su wayayu ne, sun gane demokaradiyya. Allah ya sauke. Da za ɗan sarkinsu zai zina sai sun jefe shi. Da ya faɗi wannan magana, sai kwamandan Rumawa ice wallahi la in kunta sadiqa, ice wallahi idan da gaske kake faɗar wannan magana, la batnul ardi khairun min zahriha, ice wallahi ƙarƙashin ƙasa shi ya fi mana saman ƙasa. Wanda yake nuna ma da adalci ne musulmi suke nasara, da adalci ne kowace al'umma take nasara. Da aka kamar tsabar report na adalcin da yake tsakanin sahabbai, sai tabbatar ba maganar su 120,000 ne, su kuma sahabbai 30,000 da wani abu. Wannan adalcin nasu shi zai sa su yi nasara a kansu. Kamar da abin da Abubakar ɗin radiyallahu anhu ya gaya musu kenan, cewa ba da yawa ake nasara ba, da yi wa Allah ɗa'a ake nasara, ba da yawan sojoji ba. Kaga shi ma wannan zaka gane a faɗakarwar da malam yayi mana cewa kar mu damu da wani wai America superpower ne, su suna da makamin nukiliya, suna da kaza. Ni fa wallahi shashashu nake ganin su bulkumaye dolaye, wallahi tallahi. In akwai wanda na raina a duniya, babu kamar Donald Trump. In kuma ya isa wataran mu keɓe ni da shi. Allah kuwa, wallahi tallahi, wallahi. To malam, mu je cikin rayuwar sahabban manzon Allah mu ga irin wannan adalci. Ruwaya daga Anas yake cewa wani mutum a cikin mutanen Misra ata Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu, ya zo ya samu Umar yana amirul mu'minin. Faƙala ya amiral mu'minin, ya ce ya shugaban musulmi, a'idhun bika min zulm, ice na zo neman mafaka ne a gurinka saboda zalunta ta da aka. Sayyidina Umar ya ce uzta mu'adha, ka nemi kariyar mai ba da kariya. Me ya faru? Ice sabaqtu ibn Amr bin al-As fa sabaqtu. Ice tsere muka yi ni da ɗan gidan Amr bin al-As, gwamnan ka a Misra. Sai na wuce gwamnan nan, ɗan gwamna a tsere. An zuba tseren doki, sai na wuce ɗan gwamna. Faja'ala yadribuni bisau'i, kawai sai ya ɗau bulala idinga tafkata. Wa ya ƙulu, yana cewa anabnul akramin, ni ɗan manya ne, har za a yi tsira ka wuce ni ko? Ya zane mar jikinsa. Ice shi ne yanzu na taho garin Madina na kawo ƙara. Kawai sai Sayyidina Umar ikira magatakarda, Ice ɗauko takarda da alƙalami, rubuta mun zuwa ga Amru ɗan As, daga Umar bin al-Khattab zuwa ga Amr bin al-As. Yana umartarsa ice yanzu nan ya zo Madina da shi da ɗansa. Ka kalla, wai kai ne gwamnan Kano ya cuce ka, ka je ka gaya wa Tinubu, Tinubu ya rubuto wasiƙa ya ce yanzu ka zo ka same ni a Abuja. Umar ya ce ya baro Misira ya taho Madina yanzu, ya taho kuma da ɗansa. Malam, sai suka ƙarasu. Suna zuwa Umar ya ce ainal Misri, ina wannan mutumin Misira? Ice gashi. Ice khuzi sauta, ice ɗauki bulala, ice fadrib, ka zane shi. Malam ya dinga tafkar ɗan gidan Amr bin al-As a gaban Amr bin al-As da wannan bulala. Umar yana cewa idrib ibn al-amin al-amin, ice zana ɗan ƙasƙantattu, zana ɗan mutanen banza wanda muka ba su mulki suka je suna zalunci. Idinga tafkarsa. Anas ya ce wallahi lokacin da ya zo zai fara dukan yaron nan, daɗi muke ji saboda yaron ai yayi rashin mutunci, amma da ya fara tafkarsa wallahi sai da muka tausaya masa muka su kai, ai dukan ya isa haka. Sayyidina Umar ice da shi kuma ice da ala sal'ati Amr, ice ɗau ƙafarka ka taka sankon Amr bin al-As. Mun ɗora shi gwamna ne zai sa 'ya'yansa su ringa zaluntar 'ya'yan mutane. Sai wannan mutumi ya ce a'a a'a ya Umar, ice ni ba Amr bin al-As ne ya dake ni, ɗansa ne ya dake. Lokacin Umar ya ce to magana ta ƙare, ku koma. Al'adul. Imamul Baihaqi yana da ruwaya daga Abdullahi ɗan Umar. Abdullahi ɗan Umar ike cewa ɗan uwana Abdurrahman ya je ya game da wani abokinsa a Misra, sai suka je suka sha giya. Da suka sha giya sai suka bugu. Da suka bugu bayan sun watsake sai suka ji tsoron Allah, sai suka tafi dai gurin Amr bin al-As, dai gwamnan Sayyidina Umar. Sai su ce mun zo ne ka tsarkake mu, mun sha giya. Malam sai ya sa su a cikin gida, ya yi musu bulala, kuma a lokacin bayan an ma bulala sai a yi ma aski, a aske masu makka, shine hukuncin shan giya. Kawai da ya zo sai ya gaya wa ɗan uwansa Abdullahi ɗan Umar, shi ma Abdullahi ɗan Umar sai ce mu shiga gida in tsarkake ka. Sai ce ai na gaya Amirul Mu'minin ga abin da ya faru. Ruwayar mata take yi askin ma Abdullahi ɗan Umar ne, amma a cikin gida. Malam sai labari ya iske Sayyidina Umar. Sayyidina Umar ya ce a turo masa da shi. Malam ya aka kawo shi Madina idin ga tafkarsa. Malaman tarihi suka ce bulalar da Umar ce ta ya mutu. Adalci, adalci da kuma yi wa 'ya'ya tarbiyya. To daga nan ne zan ƙara ɗura akan maganar da malam yi akan yi wa 'ya'ya tarbiyya. Malam jiya ne ko shekaran jiya zan tafi tafsiri a nan hanya ina tafiya, wallahi kawai wani kare ya taho yana ta kallon wani guri, ina kauce mai yana tahowa, sai da na bangaje karen nan. To ni na kawo shi wajen? Sai kawai ne tafiya ta. Malam wani yaro, kaga da yanda Allah ya zuba ni ɗin nan, Allah irinsa tirela biyu da gyaran hayis uku.
Suka shiga layi.
Amma yaron nawa ya biyo ni da gudu ya zo ya sha gaban baburi na ya tsaya. Kana gani ka buge mana kare in ya mutu fa. Na ce mar to yanzu da ka biyo ni me ka zo za ka yi? Sai ya shiru. Kawai sai na ci gaba da tafiya. In ka ji zagin da ya mu dan abu kaza kazan kaza ɗin uwarka kaza.
Ni fa rayuwar da nake yi, malam, rayuwar da muke yi ta almajirai, yanzu wannan yaron in karantar da uwarsa don ina karantar da matan aure, in karantar da ubansa don ina karantar da manya, in karantar da ƙannansa don ina karantar da 'yan islamiyya, kowa. Amma ni ban da mutuncin da na taho na tura kare zai yi shiru kawai ya ƙyale ni in tafi. To haka yanzu yaran suke, malam. Kuma idan ka koma ka bi diddigi, malam, za ka tarar kawai kan mu yaudari kanmu, kawai abu ɗaya ne zuwa biyu: laifin iyayensu ne. Me laifin nasu kuma? Ba su sanar da su Allah ba. Mu daina wani yaudarar kanmu, tsabar munafunci ne mai ta wani rufa-rufa. Laifin iyayensu ne, yanda iyayensu suka damu su boko ko su je su nemi kuɗi, ba su damu da su su sanar da su Allah da girman Allah, su san abin da Allah zai iya musu in sun saba masa ba. Saboda haka ba wanda ba za su zaga ba. Wata rana wani bawan Allah yana ta masifa, wai wai ba a ɗaukar nauyin marayu. Na ce mara an ƙi a ɗauki nauyin nasu, ba ziga ku ne kar ku ɗauki nauyinsa ba. Amma dai haushi ya ban, na fito masa da wata haƙiƙa. Na ce masa abin da ba ka ganewa, mutane ne suna rayuwa a unguwa, kana ganin 'ya'yan mutum suna rashin mutunci, baka isa ka tsawatar musu ba. Da za ka tsawatar musu, in suka zage ka suka shiga gida, uwarsu rufe ƙofa za ta yi ta ce ku zauna. Da za ka riske su ka dake su, uwarsu za ta iya fitowa ta zage ka ko kuma a ɗebo ma 'yan sanda. Kawai kuna rayuwan nan tiryan tiryan da su, kawai sai ubansu ya faɗi ya mutu ya bar su marayu. Dan Allah, da wani hankali za a kalle kawai a ce ka ɗau nauyin marayu? Haka kawai sai a bar can ta ɓalle, sakamakon ta ne can ya ɓalle, kuma ba a rufe can ɗin ba, a ce ana so can ya rufe, ba zai rufu ba wallahi. Duk matsala, ban san ba ko dan ni ɗalibin tarihi ne, amma duk matsala ana bin tarihin ta ne a ji asalinta, a tumɓuke ta, sai ta tumɓuku. Amma haka kawai, haka kawai mun rariya mun batta a yanda take da ɓulolinta, kuma so muke ta daina zub da ruwa. Ƙarya muke yi, inda gaske ne mu rufe ɓulolin. Duk abin da yake faruwa mu ne muke shirya shi. Wannan fa haka yake a addini, haka yake a zamanance. Idan ka koma wajen sociologist wanda suka damu da harkar zamantakewa, za su gaya ma duk ɗa da ka gani yana zuwa duniya ne empty, ba komai a cikinsa. Iyayensa ne suke ɗura abin da suke so su ɗura a ciki. Haka Annabi ya faɗa a hadisi. Su kuma sociologist suka ce idan ya zo makaranta ta farko shine family, familinsa. A familin nasa kuma waye? Uwarsa ce ta farko, sannan babansa, sannan sai wa'anda suke members na family din. Sai an je, wannan shine primary socialization. Sai an je secondary socialization ne, shine kuma za a maganar makaranta, school, ita ma tana tarbiyya. To in ka kalla kuma familin, ai su suke zaɓa masa makaranta, kuma irin tarbiyyar da suke bashi, suka bashi, da irin makarantar da suka zaɓa masa, ita take determining ɗin wane irin peer group zai rayu a cikinsu. Idan ba gane wannan ba, ka samu Elements of Sociology na Dr. Collins Ekwafe, ya yi wannan maganar cewa ana kawo yaro makaranta, ana admitting ɗinsa, to yana da wasu ɗabi'u da ya zo makaranta da su. Kawai zai kalli environment ɗin ne kawai ya yi joining group ɗin da ya daidai da shi. To kaga kenan ashe har peer group ma, iyaye, familin da ka fito yana determining ɗin wanne peer group za ka je ka shiga cikinsu. Sannan sociologist kuma suka ce a cikin agent na socialization, ba abin da yake da tasiri akan shi wannan yaron da ake socializing kamar peer group. To peer group ɗin kuma familin ka ne za su baka tools da za ka yi amfani ka zaɓi Group ɗin da za ka yi join. To familin ya lalace. Shi isa malam, in ka fahimta za ga shari'ar Musulunci ta mai da hankali matuƙa wajen suwaye za su zo su gina family. Aka bi iyayen mata, aka ce da su: "Iza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwiju." Mijin sai wanda yake da ilimin addini, amma akwai mai ilimin addini amma ɗan banza. Sai Allah ya ce to bayan yana da ilimin addini, ya zama yana da tarbiyya, saboda akwai kuma mai tarbiyya kuma jaki jahili. Ga tarbiyya amma ta gargajiya ce, saboda haka zai zo ya yi haukansa, ya zaci ma daidai yayi saboda jahilci. To amma wanda yake da tarbiyya kuma yake da ilimin addini, ilimin addininsa yana sa shi bin Allah da taqwa a cikin lamuransa. Tarbiyyarsa tana gaya mar ka yi gaskiya, kar ka yi ƙarya, cika alkawari, kar ka saba alkawari, riƙe amana, kar ka ci amana, ka saka wa wanda ya ma alkhairi da alkhairi, ka sauke nauyin wanda yake kanka. Yana da wannan tarbiyyar, ga ilimin addini, da Allah wani irin miji kake ganin za a samu? Shi kuma irin wannan sai aka ce mar idan ka tashi aure kai kuma alaika bi zati dini taribat yadaka. In za ka yi aure kai kuma ka samu ma'abociyar addini. Lala an sami irin wannan namijin, an sami irin wannan matar, sai aka haɗa su aure. Irin wannan auren ne fa ya haifar aka samu Abdullahi bin Mubarak. Abdullahi bin Mubarak baka san tarihinsa ba, wata ran zan baka. Mata malam kalarawu ya ce gardi, baka san gardi ba, ce wata ran zan baku labarin gardi. Amin. To yanzu da Allah haka muke yi? Ba haka muke yi ba. Ba wani abu kawai muke duba a matan da za mu aura, su ma wani abu suke duba a mazan da za su aura. Wallahi tallahi akwai wani tsuki a unguwar da nake rayuwa. Muna magana da wani, nace maka kaga abin da ake yi a Ɗorayi ko? Yace, nace wallahi sai an yi abin da ya ninninka wannan a nan unguwa. Saboda me? Na ce mar saboda ka kalli iyayen da suke unguwar, ba 'ya'yan ba, ka kalli iyayen gaba ɗaya, ba wanda bai cancanci a zane shi a mayar da shi makaranta ba. Rayuwa suke yadda ka san dabbobi da su da 'ya'yan da suke haifa. To me kake so in 'ya'yan aya kake so su girma? To laifinmu ne, laifinmu ne. Babu ruwan Allah, ba lantana manzan Allah da ya yi wa fati, babu ruwan gwamnati. Laifinmu ne, laifinmu ne. Allah ya shirye mu malam. Amin. Ruwa dai ya koma kwari ai.